Mutumin da ya bar sallah da ganganci, baya yin ta ba tare da wani uzuri ba a shari'ance, ko da yana itikadin wajibcin ta, ya kafirta. Aka ce, menene hujja ku? Suka ce Allah ya ce da kafirai, fa in tabu, sannan wa aqamus salata, sannan wa atu zakata, sannan fa ikhwanukum fid din. Ma'ana, babu yanda za a yi a tabbatar da dangantakar mu da mutum cikin addini sai yana me? Sai yana sallah. Kenan idza lam yatub, ko kuma taba wa lam yuqimis sala, ko kuma aqama salata wa lam yu'addi zaka, fa laysa bi akhin lana fid din. Ma'ana, in sun tuba kadai ba sa sallah, sun zama yan uwanmu cikin addini? Ba su zama yan uwanmu cikin addini ba. Wannan ita ce hujja daga cikin hujjojin malaman da suke ganin wanda baya sallah da ganganci ya kafirta. Waɗansu malaman suna da fahimtar cewa a'a, idan ya kudurce wajibcinta a zuciya, ya yadda wajibi ce, amma san zuciya da sakaci da rinjaye shaidan ya hana shi, wannan ba za a ce masa ya kafirta ba, yana nan a matsayinsa na musulmi. Sai dai duk da haka za a kashe shi a matsayin haddi, ba wai za a
Cewa duk wanda ya bar sallar farilla da gangan, zakiran, ba mantuwa ba, hatta ya kuruja waqtuha, yana nan, yana nan, yana nan har lokacin ta fita, da gangan ya ƙi ya tashi ya yi sallah, fa innahu kafirun, wannan kafiri ne, murtaddun, yayi ridda. In kana so ka gane misalin wannan shine, duk mutumin da sallar asuba, don ita ce ta kowace sallah rashin lokaci mai yawa, yana ji yana gani aka kira sallar asuba, yana kwance ko yana zaune, yana wata harkar ta duniya, ko yana so ya ji daɗin bacci, ba wai baccin yake yi ba, ya farka, ya ji an kira sallah, ya ga agogonsa, ya tsaya awa ɗaya, ya tsaya ƙarfe 5, ƙarfe 6, har rana ta fito yana zaune bai yi sallah ba, ranar tana fitowa shi kuma yana zama kafiri. Shine ma'anar wannan. In dai da gangan ne wannan, malamai suka ce ijma'in sahabban manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duk wanda ya bar sallah da gangan, a magana mafi inganci, ya ce gaskiya babu rama sallah a kansa, tsakaninsa da Allah sai dai je ta tuba. Saboda ita sallah, in dai ba bacci kai ko wani suma kai ko wani mantawa kai ba, da gangan a batta lokacin ta ya wuce, da gangan aka yi, magana mafi inganci na malamai shine ko an rama, Allah ba zai karɓa ba. Tare da ce akwai malaman da suke ga za a rama a yi ta istighfari. Waɗanda suke ga ba za a rama ba suna da sahabbai da dama da suka dogara a kai. A karon baya da na amsa, na kira sunayen sahabbai da tabi'ai da dama a ciki. Baya ga wannan, suka ce babban hujja ai Qur'ani ya riga ya sa wa sallah lokaci. Da ana ba da sauƙi, amma tun da aka saukar da inna salata kanat alal mu'minina kitaba.
Imamu Ahmad bin Hanbali ya ce wanda duk bai sallah ba, kawai bai sallah ba, to kafiri ne. Imamu Shafi'i ya ce sai in yayi musunta, amma bai yi ba kawai, yana nan a musulmi fasiki. Sai munazara ta hada su. Ku karanta munazarar nan a farko farkon fiqh sunna ya kawo ta. To kai Ahmad, ka ce na biya kafirta saboda bai yi sallah ba, to ya zai yi musulunta? Sai Ahmad ya ce ya ce la ilaha illallah. Sai Shafi ya ce ai dama yana faɗi tunda ai bai kafirta. Sai ce ai sai ya faɗi la ilaha illallah. Shafi ya ce ai yana faɗi dama. To yanzu kaga wannan munazara in ka kalle ta tana da ɗan tsawo. Haka wata munazara da Shaukani ya rubuta ta, munazara ce tsakanin mai cewa mani najasa ne, wannan na cewa mani ba najasa ba ne. Sai kaga duk ta ƙare akan mandiki mandiki, falsafa falsafa, haka ake tafiya. To sai ka ce me yasa mandiki ya shigo? Saboda akwai adilla ta ijtihadi. Wani dalilin idan wane ya juya shi haka ya zama dalili ko, sai kuma wani ya juya shi haka, sai kuma shi ma ya mai da shi dalilin wani wurin. Kalli alwala da mai wankan janaba, ko kuma kalli wanka biyu a halin najasa biyu, ko kuma wanka ɗaya a halin najasa biyu. Bari yi bayani. Ga jinin haila ya ɗauke mata ranar Juma'a, kuma za ta tafi sallar Juma'a. Sai wannan malami Ibn al-Arabi sai ce ta yi wanka ɗaya, ta yi niyya biyu.
Me dalilin shi? Sai ya ce Annabi ya ce innamal a'malu bin niyyati. Na haka waɗannan ayyukan guda biyu ta ɗaure su da niyya ɗaya. Da Ibn Hazmin ya zo sai ya ce shirme ne, innamal a'malu bin niyyati, ayyuka da niyoyinsu. Don haka kowane aiki ɗaya sai da niyyar shi. Shi ma kuma wannan hadisin ne hujjar shi. Kaga wannan hadisin, wannan ya hujja da shi, sai wannan ya juya shi ya ce a hadisin kai ya ci, ba ni ba. Ko kun fahimta? Dubi Ibn Hazmin, Baji ya ce mishi kai ba dan Allah kai karatu ba, dan duniya ne kai. Ya ce garin yaya? Ya ce dubi fitilar zinare kake karatu da ita. Sai ya ce hujjatun alaik, ni kan tun da na kai in yi karatu da fitilar zinare na samu duniya kenan, ba ita nakewa ba, Allah nakewa. Kai fakiri mai a ci balbal, kai ne kake neman duniya ka kawo irin nan. To kaga yanzu, to ka duba irin wannan to ka.